Bismillahir Rahmanir Rahim. Baby kashi na 13. Sosai Abba yi wa Baffa bayani, sannan suka tattauna sosai, don kuwa sai da suka kai wajen ƙarfe 3 kafin suka gama. Ɗaurin auren da aka saka ƙarfe 2, sai ba shi aka ɗaura ba sai wajen ƙarfe 3. Sai da suka shiga wajen limamin da zai ɗaura auren shi ma suka yi magana sannan. Ɓangaren sa kuwa tun yana haƙuri har ya ƙosa, haba ya gaji, ƙarfe 3 na shirin yi amma ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Sai ka ce masu shirin aurar da duk 'yan gidan dangin su, so yake ya sulale ya bar masallacin, amma hakan ba zai yiwu ba tunda akwai idon daɗi. Ƙarfe 3 daidai dubban mutane suka shaida ɗaurin auren Sana Alkasim Arab da angonta akan sadaki ₦100,000. A ɓangaren amarya kuwa yanzu haka tana cikin wani les, rantsatsen les mai kyau, aji mai les ne mai kyau da aji da tsada, ta yi tamkar kasa ce taka gudu. Daidai lokacin da agogon ɗakin ya harba ƙarfe 3:30, kuma a daidai sanda wata 'yar uwarsu Daɗi ta shigo ɗakin tana guda, aure ya ɗauru, Sana ta zama matar Sauban. Sai kuwa gidan da ma ɗakin ya ɗauki shewa, gidan da ma ɗakin ya ɗauki shewa da guda, ana yi ana ƙarawa cikin farin ciki, yayin da dubban yan uwa aka fara sanya alkhairi akan auren. Zagaye ɗakin kawai yake yi, dan kuwa tun da ya ƙagu ya dawo gida. Mintuna 10 sai ga mama ta shigo ɗakin cikin wani dandashen les mai alƙarnan kyau, da wani irin kallo Abba ya bi ta da shi. Cikin fara'a ta ce, "A Abba, ashe kun dawo." Kafin ta ƙarasa ya katse ta da faɗin, "Ya isa haka, kin yi abin da kike so akan ɗanki, kin so ki wulaƙanta ma a idon jama'a, to na barki da ikon da kika nuna akan ɗanki, amma sai dai ki sani ni ma zan nuna miki iko na akan ki. Saboda haka ki jira sakamakon ki da zarar an ƙara biki, sannan ki ɗauki waya ki kira shi ya zo taron da za a gabatar yanzu haka a falon Baffa." Daga haka ya fice. Ita dai tunda ya fara magana kallon sa kawai take, sam ta kasa fahimtar inda zancen nasa ya dosa. Haka ta bi shi da kallo kamar wata sokuwa har ya fice. Gaba ɗaya duk wanda yake ko take a cikin zuri'ar Arab to yana cikin falon Baffa. Mutane da dama sun yi mamaki har da wannan taron haka bagatatan ana tsakar taro. Abu ya kalli mutanen da ke falon, yanzu ma babu Sauban. Girgiza kai ya cike da fushi. Imam ne ya gabatar da addu'a, kana duka aka shafa kafin Baffa ya fara magana. To dalilin da ya saka aka shirya wannan taro cikin gaggawa haka shine akan wata baraka da ta taso yau ɗin nan a cikin zuri'ar nan. Shi yasa a matsayin mu na manyan ku, sannan ga iyayen ku nan zaune, a matsayin mu na waɗanda za su iya zaɓa muku abin da ba zai cuce ku ba, shi yasa muka magance abin tun a wajen nan. Yayi musu takaitaccen bayani akan abin da ya faru, sai dai yayi wa wasu abubuwa kwaskwarima gudun lalacewar zumunci. Sannan ya ƙare da faɗin, to Amadu ya kawo maganar a ba wa Imam aurenta, sai dai kuma ba mu taɓa ji Imam ya yi zancen yana ƙaunar Sana ba. To ni kuwa na riga na san soyayyar da Arman yake wa Sana, a dalilin hakan ne yasa na yanke wani hukunci. Imam kallon Baffa kawai yake, anya kuwa wannan tsohon bai fara shan ƙwaya ba? Ya tambayi kansa yana ƙara tattara duk nutsuwarsa zuwa wajen Baffan don jin ci gaba da bayaninsa. Saboda haka shi Sauban muna masa fatan samun wata yarinyar ko a cikin familin nan ko kuma a waje, amma yau kuma an ɗaura auren Sana, ko kuma na ce an riga an ba wa Arman aurenta. Bai san sanda ya ɗago yana kallon Baffa da ido cikin ido ba. Wai me yasa mutanen gidan nan suke neman haukata shi ne? Don Allah a daina masa irin wannan wasan, wallahi baya so sam, idan ba so suke a tarwatsa masa zuciya ba. Sake kallon sa duk 'yan wajen yayi, sake kallon duk 'yan wajen ya, eh tabbas iyayensa ne, kuma ya san babu wasa a tsakaninsu, amma tabbas yau kam sun yi masa wasa, wasan da idan ba su yi saurin sun faɗa masa cewa wasa ba ne zuciyarsa na dab da tarwatsewa. Tabbas ta san kunnuwanta ne ba su jiyo mata daidai ba. Kawai ta saki wani murmushin gefen baki kafin ta mai da hankalinta wajen manyan gidan don jin wanda suka zaɓa mata a matsayin miji, tun daga abin da Sauban yi mata. Sai kuwa ta jiyo yana baba yana faɗin, ƙwarai kuwa an ɗaura auren Arman da Sana. Jita kunnuwanta suna barazanar daina ji gaba ɗaya duk da hearing aid ɗin da ke kunnenta. Idanuwanta sun makance, kwakwalwarta tana neman tarwatsewa, zuciyarta ta tsaya cak ta yadda ta dakata da aikinta na wucin gadi. Jita numfashinta na barazanar ɗaukewa ta yadda sai da ta ja wani irin numfashi kafin ta fara dawowa hayyacinta. Dama yaya zai iya auren ƙanwarsa ne, ko kuma dama can ana iya yin haka? To aiko maguzawa ban za su aikata hakan ba. Me yake faruwa ne? Me yake shirin faruwa? Suna cikin garin musulunci, a cikin musulmai shine aka aikata wannan kwamacalar. Ta yaya ma dan uwa zai auri wadda suke uwa ɗaya uba ɗaya? Wai menene haka? In mafarki take za ta so ta farka daga wannan mahaukacin mafarkin da ba shi da kai ballantana kafa. Tun daga zancen nan bata sake fahimtar komai ba. Tabbas ta san magana suke yi, amma ji take kamar wani yaren da bata fahimta suke yi. Shin wannan wace iriyar rayuwa ce da za a yi haka? Anya ba za ta daga ido ta saka masa kwalli ta faɗa wa iyayenta hakan ba da suka aikata ba daidai ba ne? Hakan ya wuce maguzanci.
Tabbas ta san duk cikinsu suna da ilimi, amma ko ba a ce komai ba ta san yau sun yi fatali da wannan ilimin nasu akan wannan son zuciyar tasu. Wani dum ta ji kanta yayi, a hankali ta fara ganin wani duhu na gittawa ta saitinta, sai wani tafi luwu cikin ficewar hayyaci ta fada a wajen sumammiya. Zuciya ta ke ta yiwo zaɓi so wucewa sa zo. Ba Sana kaɗai magana ta taɓa ba, ka fita ne 'yan ɗakin nan ka cire manyan mazan gidan. Cikin mamaki kowa ke kallon baffan da ke magana. Mamama kuwa da wani irin sauri bugun zuciyarta ya ƙaru cikin wani irin yanayi da na gaza fahimtar farin ciki ne ko akasin haka. Wasu sanyayyun hawaye ne suke zubowa a kumatunta. Ita kan me za ta ce wa Allah? Babu abin da za ta yi sai godiya ga Allah buwaye gagara misali, don ko shi kaɗai ke iya canza abu a lokacin da ya ga dama. Hannu ta saka ta goge hawaye, wani sassanyen murmushi na bayyana a fuskarta. Kansa gaba ɗaya ya kulle, komai ya zakuɗe masa, ya riga da ya gama tabbatarwa kansa wannan wani yaudararren mafarki yake yi, mafarkin da yake neman yaudararsa. Ya kagu ya farka kafin abin ya nisa ta yadda in ya farka ba zai iya jurewa ba. Kai zai so a ce akwai wanda yake a kusa da shi ya bashi hot slap ko zai farka, sai dai har yanzu shiru, ya ƙi farkawan. Sannan wani yaƙi tashi. "Oh my God," ya faɗa yana dafa kansa. Kuma a daidai lokacin ne Sana ta zube a wajen asume. Ƙarfe 8:40 na dare. Kuka take tamkar ranta zai fita, don tun ɗazu take so ya fito, amma sai yanzu ta samu wannan damar. Mamama kuwa shafa kanta kawai take ba tare da ta ce komai ba, dan da kanta ta gaji ta dago ta kalli Mamama tana shashshekar kuka. "Mamama, dama yaya zai iya auren kanwarsa ne wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya? Mamama, sai tambayar ku nake, kun ki bani amsa ta. Ban sani ba ko ni ban da wannan ilimin ko ilimin na ne bai zo wajen ba, shi yasa ban sani ba. Amma ni da islamiyyar da kuka saka ni. Mamama, yaya baya auren kanwarsa." Ta karasa magana tana sake fashewa da kuka mai cin rai. Janyo ta mama ta jikinta, muryar ta a sanyaye ta ce, "Ki yi shiru haka Sana, kukan ya isa haka, ko sai kin sanya wa kanki ciwo ne?" Bata iya cewa komai ba illa kukan da ke fita a hankali. Mama ta ci gaba da faɗin, "Ki tashi ki je ki wanka ki bacci, anjima insha Allah in Allah ya kai mu za mu yi maganar, okay?" Da kanta mamaman ta haɗa mata ruwa mai ɗumi ta yi wanka. Bayan ta cire hearing aid ɗinta, sannan ta zura doguwar riga mara nauyi da hula ta kwanta. Mama ta ja mata blanket tana cewa, "Ba na son kuka, kin ji ko? Ki bacci cikin nutsuwa." Daga mata kai ta masu wasu kyawawan hawaye na zubo mata kan fuskarta. Ta yi sauri ta goge su tana kwanciya, duk da ta san ƙarya take bacci ya iya ɗaukar ta a irin wannan lokacin. Mamama ta koma wajen baƙinta da ba su gama watsewa ba, waɗanda suke yan uwa na kusa kenan. Tunda aka yi taron nan maman Sauwan bata sake samun nutsuwa ba. Gashi dai tana da baki, amma ta rasa wani tunanin ma ya kamata ta yi. Abba da Sauban suna neman su haukata mata ƙwaƙwalwa, ita kam ya za ta yi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kawai abin da zuciyarta take ƙara furta mata. Kallon mamama kawai take da take magana. Mamama ba ita ce mahaifiyarta ba. Mamama yaya, mamama ba ita ce mahaifiyarta ba. Mamama yaya ce a wajen mahaifiyarta. How can't believe cewa ba mamama ce ta haife ni ba. Duk wata kulawa da ya kamata uwa ta bawa yarta ta bata. Duk wata hidima da uwa ta wa yarta mamama ta mata. Duk wata soyayya da uwa ta nuna wa yarta mamama ta nuna mata. Daddy fa, yanzu daddy ba shi ne mahaifina ba? Shin wannan wani irin boyayyen sirri ne da yake a cikurkuɗe ne bai warware ba sai yanzu? Shin gaskiya ne abin da ke faruwa ko kuwa har yanzu bata farka daga shashashan mafarkin da take ba? No, this is reality ba. Sana, ya kamata ki gane cewa duk abin da ya faru yau gaskiya ne. Zuciyarta ta raya mata hakan. A hankali ta tashi ta karasa kusa da mamama ta kama hannunta. "Mamama, kin ɗauke ni kamar yar da kika haifa. Kin bani duk wata kulawa da ta kamata uwa ta ba wa yarta. Mamama, ban taba kuka a dalilin ki ko daddy ba. Ku din har abada za ku ci gaba da kasancewa a matsayin iyayena ne." "Shit," mama ta faɗa tana ɗura yatsanta akan bakinta. "Ba na son shashanci Sana. Wannan maganar ba dan zancen aure ya biyo ba da ba za a taba tona ta ba har abada. Kuma wato yanzu da kike gano gaskiyar lamarin shine zaki ɗauke mu a matsayin iyaye ba ma iyayen ba?" Sana ta ce, "A'a mama, abin da nake nufi kenan." Sai da ta numfasa kaɗan kafin ta ci gaba da faɗin, "Mamama, ku ɗin na daban ne a rayuwata. Ina matuƙar ƙaunar ku," ta faɗa tana faɗawa jikin mama tare da fashewa da kuka. Daddy da ke tsaye tun ɗazun ya ƙaraso ya zauna gefen kujera yana murmushi yana kallon su. Sai da ta mai isarta sannan ta taso ta zauna gaban daddy ta kamo hannunsa. Kana a hankali muryar ta a saki saboda kukan da ta ce, "Daddy, a dukkan rayuwata ba ni da kamar ku. Nagode, Allah ya saka da alkhairi.
Ya isa haka bana Sana, Daddy ya katse ta. Shin har yanzu baki ji mai mamanki ta faɗa bane? Kar ki sake gode min, kin ji ko? Har yau har gobe ke 'yata ce, kuma hakan ba zai taɓa canzawa ba, sai dai idan ke kika canza. Da sauri ta girgiza kai, wasu hawaye na sake zubo mata. Daddy ya ce, ki yi haƙuri Sana, ni ne na bawa Baffa amana akan wannan auren. Ba don haka ba da yanzu baki zubar da hawayenki ba. Don Allah Daddy ka bari. Daddy, in kana bani haƙuri sai naga kamar ka cire ni a sahun 'ya'yanka ne. Don Allah ka bari, ta faɗa cikin kuka. Shikenan to, ya isa haka, kin ji ko? Ba na so na sake ganin ki kina kuka, kin ji ko? Kada kai tai tana murmushi haɗe da share hawayenta. Daddy ya miƙe, mamama ta raka shi da addu'a ya fita. Ita kuwa Sana komawa ta kusa da mamama, ta ɗora kanta kan cinyar mamama tana sauke numfashi a hankali. Ita ma mamaman sai yanzu ta samu damar zubar da hawayenta don tuna yar uwarta da ta yi, tana kuma sake gode wa Allah akan wannan al'amari. A hankali ita ma take kukan, tana mai shafa kan Sana da ke kwance shiru. Ta fada duniyar tunani cewa fa aka yi an ɗaura aure na da Baby. Ta yaya ma za ta iya rayuwar aure da Baby, mutumin da ta ɗauke shi a matsayin iyayenta wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya? Yanzu shine ake mata zancen shine mijinta. Wayyo Allah na, ta faɗa akan labbanta, wasu hawaye na gangarowa daga idanunta zuwa kan fuskarta. Baby fa, ita kam ya za ta yi da ranta ne? Amma fa waɗannan ana magana ne akan mutanen da ba ta da kamar su a duniyarta. Su ne suka zaɓa mata Baby a matsayin miji, wanda har abada ko me suka saka ta za ta iya musu muzu ba. Idan kuma ta musu musu kenan sunanta zai koma butulu. Ba ta jin za ta iya aikata wannan abin. Kai, ba mama ba, ko Daddy ba ta jin a cikin manyan mazan gidan babu wanda zai ba ta umarni ta bijire mishi. Balantana kuma Daddy, mutum mai matuƙar halacci a gare ta, mutum mai dattako wanda tunda ta tashi a gidan bai taba yin wani abu da zai nuna ba shi ya haife ta ba. Amma ba wannan ce matsalar ba, yanda za ta zauna da Baby a matsayin mijinta shine abin dubawa. Ya Sauban kanta ya kulle, ballantana ma ta yi tunani akan abin da ya sa ya fasa aurenta. Wani laifi ta masa? Wani irin babban laifi ta masa haka da bai tashi fasa auren sa ba sai ranar ɗaurin aure? Shine ya Sauban yana cikin mutanen da suke so su tozarta ta ne, ko kuwa dai menene? Ta rintsa idanunta da suke mata wani irin zugi, tana yin iyakacin ƙoƙarinta don kar kukanta ya fito. Daddy ne ya ƙoƙari wajen shiga da fita akan canzawar tafiyar Sauban zuwa Arman. Don haka tun da ya bar gidan ranar ɗaurin auren bai dawo ba sai can dare, sai da ya ga komai ya kammala. Sai dai an sake samun ɗagawar ranar tafiyar tasu, don yanzu sai ranar Litinin za su bar ƙasar. Ƙarfe 8:35 na daren ranar Asabar tana zaune a ɗakin nata kan gado cikin blanket, ta lulluɓe kafatanin kafarta. Littafi ne a hannunta tana kallon sa. In ka ganta zaka ce karatu take, amma ita a karan kanta karantawa take, amma ba ta fahimtar komai. Shigowarsa falon kenan da sallama, sai dai babu kowa a ɗakin dan duk wasu baki sun watse, sai 'yan Maiduguri kawai. Su ma sun zauna ne sai Sana ta tafi, amma duk da haka su ma sun so tafiya tun jiyan. Daddy ya roƙe su da su bari sai ta tafi tukunna. Amma ƙofar ɗakin Sana a buɗe yake, kamar an tura shi kawai ya canza akalar tafiyarsa zuwa hanyar ɗakinta. Ya shiga cikin takunsa na nutsuwa ya tsaya. Tana zaune dai har yanzu, sai dai ga dukkan wanda ya kalle ta yanzu ya san kuka take. Bata ji shigowarsa ba don babu hearing aid a kunnenta. Tsayawa kawai yana kallon ta, yana jin zuciyarsa na zafi, ga bugun zuciyarsa da yake karuwa. Ganin alamar za ta juyo ya sanya shi komawa ya fice daga ɗakin. Kai tsaye part ɗinsu ya wuce cikin bedroom kamar yadda ya bar Imam ɗin yanzu ma yana zaune kan karamar kujerar da ke ɗakin. Karasawa ya saka gaisa da Imam ɗin, sannan ya fice zuwa falon don yana son ya samu damar da zai yi tunani ba tare da wani ya takura sa ba. Kan kujera ya je ya zauna yana zamewa a kishin gida, ya yi filo da hannunsa. Wai da gaske an aura masa Sana? Yanzu Sana ta zama mallakinsa kenan. To wai shi kam a wani irin yanayi ya kamata ya tsinci kansa? Farin ciki zai yi ko akasin haka? Ya riga ya sani babu ko digon sansa a zuciyar Sana in ba na yan uwantaka ba, sai ma tarin soyayyar waninsa a zuciyarta. Yana nan zaune Imam ya fito ya kalle shi. "Please Arman, taimake ni mana, taimaka min mana." Tashi ya daga kishin gidan da yake yana kallon Imam din, bai ce komai ba. Ganin hakan ne ya sanya Imam din faɗin, "Please, Daddy zai fita yau, ni zan je duty n dare. Ko zaka taimaka min ka je kai min? Wallahi I'm not feeling well." "Okay mind, okay na ba mai," Arman ya faɗa a taƙaice yana komawa kwanciyarsa, yayin da shi kuma Imam ya fice daga ɗaki bayan ya yi masa godiya. Bin sai da kallo har ya fice, kana ya taɓa baki yana ci gaba da tunane-tunanen da suka zame masa jiki. Tana kwance kamar koyaushe da yin dan yanzu hakan ma.
Ya zame mata jiki. Da sallama mama ta shiga ɗakin, idanunta na kan gadon kamar yadda ta yi tsammanin ganin Sana ɗin. Ƙarasawa ta yi ta zauna sai a lokacin Sana ta lura da ita, ta fara ƙoƙarin tashi zaune tana janyo kit ɗin hearing aid ɗinta ta saka. Neman waje mama ta zauna tana kallon Sana, fuskar ta a haɗe kamar ba ita ba. Sannan a hankali ta fara cewa, "Sana, wato ni ba mahaifiyarki bace ko? Shi yasa na faɗa miki magana kika ƙi ji." Da sauri Sana ta kalli mama, zuciyarta da ta daɗe da yin rauni ta ba wa idanunta damar zubo da hawaye da dama suke a jejjere. Dalili kuwa sai dalilin hakan kawai sai suka zuba. Mama ta ci gaba da faɗin, "Na faɗa maki Sana, na maimaita miki, ki daina wannan kukan, kin kici ko? Sannan yanzu kin ɗauki wata ɗabi'a ta zaman ɗaki da kwanciya ko mu ne ba kya son gani?"